Maman nan yanzu har mazan ma shanye shi suke, ba jaririn kaɗai ba, har da ma mazan su ba suna shanyewa. Ƙara suke kawo mana nan ba so ɗaya ba so biyu ba, a ce dan Allah a gaya maku ku ɗan riƙa rage ma yaran. Wani kawai sai ya shanye maman gaba ɗaya ya bar jaririn babu, ko kuma ya ce wai sai an zuba mai a gora in zai tafiya. Sai akwai wadda ta kawo ƙara nata mijin wai dan zai tafiya sai an sa mai shi ma feeding bottle yana kurɓa, in ko ba haka ba shi ma ya ƙi bada kuɗin cefane sosai, ya ce shi ma tun da dai ba ba shi mama ba zai tafiya, to abun nan ne. Me suke samu da suke shanye shi menene ban sani ba. Bari mu tambayi komanda, su ne can wajen asibiti. Komanda shi ne ka sun koyar da kai? Uwa asibiti ba a taɓa kawo maka ƙara ba ne a asibiti? Menene manya ke samu a wurin shi? Na ko dan manya yanzu ma duk kowa mai baby ne, baby suke ce ma, to kai ma babban baby, har dan Borno baby yace ana ce bai gida baby ne dan Borno. To tunda baby ne sai ka shanye maman ka hana yaron. Menene maza ke samu a wurin shi? Komanda, kai ba ogan asibiti ne, na san wataƙila ka sani. Na'am? Ba ka waɗi mamu ba? Na? Yawa ba ni yara ka wannan ya sani. Amma me yasa manyan ke shanye shi yanzu shine maganan da muke yi. Na ba magana? Ko? To. Amma dai kan matan nan na koki, mu dai mun yi magana aka ce ba haram bane in ba da wata manufa mutum yake shan ba. In ka ga ma kana iya ka tatso shi a dama ma fura shanye abunka. Ba laifi bane yin haka. Amma kakka shanye yaron bai samu ba shine laifi. Ko kuma ya zama kana sha da wata manufa, in an ce wani tsafi ne ko wani abu, to ya zama mummunan ɓanna. Amma in haka nan kawai mutum yake sha, to sai ya riƙa rage ma yaron, ko kuma in yayi ma yaron yawa, saboda wata an bata nata da yawa, wataƙila yana damunta, sai ya ce to shi bari yanzu za su riƙa raba su biyu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na Malam Sani.
Ni tunanina game da wannan mara mata nonon yara. Kuma nuna soyayya ce ga matan.
To in an ɗauki taka ma da daidai ne kenan. To shikenan Malam Sani. Malam Sani shi ya ce shi abin da ya ɗauka shanya maman nan da suke tsaba soyayya ce ta kawo. To in soyayya ce ko abu ne mai kyau, tunda an ce duk abin da za a yi auren ku ya ƙara kyau, ta so ka kai ma ka so ta, in haka ne abu ne mai kyau. Amma dai ka a shanye saboda kai kana da wani abincin da zaka iya ci in baka shanye wannan maman ba. Shi ko jaririn shine mafi julla abincin shi, kuma shi yafi jin daɗi akan a bashi wani alternative. Ta. Saboda haka wanda zai sha shikenan, ayi yarjejeniya ita da matan. Ka sha rabi ka ban mai rabi. Kuma ka riƙa kawo abinci mai yawa wanda zai sa a samu da yawa. Ku biyu yanzu take shayarwa. Na? Ku biyu ne jariranta yanzu guda biyu take shayarwa. Kaga ka kawo abinci sosai da yawa mai auki. Kawo nama, kawo kaji da ta ci sosai, ta riƙa shan shayi. In ga madara ta ƙare da Bournvita ko Milo duk sun ƙare da wuri-wuri, to ku biyu kuke kai ana sha sosai saboda kai ma ka sha kai da yaro. Ya fito? Ehe.